To jama'a, barkanmu da yau. A labaranmu na yau za ku yi cewa rasuwar Kamal Aboki ta firgita wasu al'umma da dama, musamman 'yan kwamedi 'yan uwansa. Kamal Aboki dai shahararren ɗan kwamedi ne wanda ya saba nishaɗantar da jama'a cikin hikima da ilimi. Yanzu dai Kamal Aboki ya riga mu gidan gaskiya sakamakon wani mummunan haɗarin mota. Wannan haɗarin motar da ya sanadiyar rasuwar Kamal Aboki, ɗan kwamedi na cikin masana'antar Kannywood, ya zama kamar irin wa'azi ko kuma izina ga 'yan masana'antar ta Kannywood, ganin cewa yanzu suna rikice-rikice da junansu, wanda al'umma da dama ke cewa su yi dubi da irin abubuwan da ke faruwa na rayuwa ba ta da tabbas, su daidaita tsakaninsu da junansu. Kamal Aboki dai mutum ne mai masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk abin da yake yi yana ɗiba addinin Musulunci a ciki. Sa'annan Kamal Aboki, waɗanda suka san shi sun bayyana tarihinsa akan cewa baya da wani abokin husuma ko kuma abokin tada hankali ko na fitina, kasancewa yana da haƙuri. Duk da yake Kamal Aboki an mai shaida cewa lallai haƙiƙa yana da haƙuri sosai 100%. Sannan Kamal Aboki baya goyon bayan abubuwa waɗanda suka shafi zalunci da dai makamancinsu. Yanzu haka dai Kamal Aboki ya riga mu gidan gaskiya, wanda mutane da dama sai dai su rinka faɗin tarihi ko kuma labarukan Kamal Aboki a baya. Ya ci gaba da yin wasu abubuwa masu nuna cewa yana ban kwana ne ga duniya, saboda duk abubuwan da ke faruwa sai kaga yana tuna Allah, yana kuma saka sunan Ubangiji ciki tare da fatan Allah sa ya ƙarshe na ƙwarai. Kamal Aboki dai ya challenge ɗin Malam Sha'aban Sharaɗa, wanda ko a challenge ɗin da Kamal Aboki ya yi na Malam Sha'aban Sharaɗa ya nuna ma al'umma cewa shi fa yana son addinin Musulunci, domin kuwa ya yi amfani da kalmomin Larabci domin zana irin waƙar da Dauda Kahutu Rarara yi. Wannan duk alamu ne da ke nuna cewa Kamal Aboki mai addinin Musulunci ne, mai kuma son Musulunci. Kamal Aboki dai ya yi amfani da wannan dama don ƙara saka wasu abubuwa wanda suka shafi malanta da kuma son Musulunci cikin lamarinsa. Dukkanin comedian ɗin da Kamal Aboki ke yi, an tabbatar da cewa akwai sa tsoron Allah ciki da kuma nuna ƙyamar duniya. Daman dai Kamal Aboki ya yi ƙaurin suna akan cewa lalle shi baya goyon bayan duk wani abu wanda ya saba ma addinin Musulunci. Yanzu dai Kamal Aboki ya riga ya riga mu gidan gaskiya. Fatan mu shine Allah ka ji kanshi, domin kuwa ko a wurin zana'izarsa da kuma wurin zaman makokinsa, dukkanin abin da al'umma ke faɗi alherukan sani suke faɗi, wanda sanadiyar wannan ne muka shirya muku wannan rahoto don ku taya Kamal Aboki da addu'a, sakamakon ganin cewa yanzu ya riga ya riga mu gidan gaskiya. Wannan haɗarin da ya afku da Kamal Aboki ya zama sanadiyar fitar ransa. Al'umma da dama sun nuna rashin jin daɗin su tare da ya masa fatan gafarar Ubangiji. A hakika Kamal Aboki ya samu al'umma da dama waɗanda ke masa fatan hairi, kasancewar ya riga ya riga mu gidan gaskiya. Kamal Aboki dai ya rasu ya kuma bar duniya, amma ya bar masoyansa da jimami da rashi, musamman har a ƙasashen waje, domin kuwa ga wata 'yar ƙasar waje wadda ta fito tana kuka akan rashin Kamal Aboki. Ire-iren waɗannan bidiyo kan na wayanda masoya ke fitowa suna nuna jimami akan rasuwar Kamal Aboki to suna da yawa. Idan muka ce za mu ci gaba da jero muku su, za mu kai wani lokaci. Da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shiri. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo.